Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Yan uwa jama'a musulmi, ina muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Dr. Abubakar Alƙali, kuma ni mai sharhi ne wato akan al'amura na yau da kullum a Najeriya. Insha Allahu na buɗe wannan channel, kuma yau shine shiri na Hausa na farko a wannan channel. Kuma insha Allahu ainihin wato makasudin buɗe wannan channel shine ba da tamu gudunmawa wajen kawo zaman lafiya a Najeriya, wajen wato fashin baƙi na al'amura na yau da kullum a Najeriya. Insha Allahu yau kuma za mu fara ne da wannan ƙuduri da shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya yi na kai wa Najeriya hari na soji, wato akan dalilin da shi ya nuna na cewa ai ana kashe Kiristoci kuma ana musguna musu a Najeriya. Ana musu kisan gilla, ana wa Kiristoci kisan gilla a Najeriya. To idan mun tuna ranar Juma'a da ta wuce, yau insha Allah ranar Litinin, ranar Juma'a da ta wuce kusan kwana 4 kenan, shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya wato fitar da wata sanarwa inda ya sanya Najeriya akan wata ƙasa ta da Amurka za ta sanya wa ido akan abin da ya kira wato kashin gillar da ake wa Kiristoci. To, kuma bayan wannan an sa ƙuduri a majalisa yanzu ta Amurka cewa za a sanya takunkumi a wasu jihohi 12 waɗanda suka aiwatar da shari'ar musulunci kuma waɗanda suka wato taka wata rawa ta wajen kashe ko musgunawa wanda ya ɓatanci ga manzo sallallahu alaihi wasallama, fiyayyen halitta. To, kuma shi kanshi shugaban ƙasar na Amerika Donald Trump ya yi ƙudurin cewa lalle zai sanya takunkumi a Najeriya kuma zai wato tsaida duk wani taimako da Amerika take wa Najeriya, kuma ainihin wato zai kawo sojoji, abin da ya kira su fatattaki 'yan ta'adda a Najeriya. To, ni na dubi wannan wato ƙudurin na shugaban ƙasar Amerika Donald Trump a kan wanda aka yi bisa kuskure. An yi shi bisa kuskure saboda na farko dai gaskiya babu wani kashe-kashen da ake na a ce wai wannan an kashe shi saboda wai Kirista ne ko saboda Musulmi ne ko mene ne. Kawai waɗannan 'yan ta'adda ɗin abin da suke shi ne suna kawai wanda suka ga dama ne, wanda suka na mai uwa da wabi ne kawai, ba wai don akan Kirista ba ne ko wani abu makamancin haka. Saboda haka a ce wai a'a, ai 'yan ta'adda an yi su ne saboda su wato yi wa Kiristoci kashin gilla sun fito ne su, a'a, ba haka ba ne. Hasali ma halin da ake ciki, wato ainihin wa'annan 'yan ta'adda ainihin sun fi kashin musulmi ma bisa ga Kiristoci. Kana duban akwai jihohi uku, Katsina, Zamfara Da Sokoto, Niger nan jihohi uku huɗu. Abin da aka nuna shi ne ko wane wata ana kashe mutum 100. Saboda haka an fi ma kashe musulmi bisa ga Kirista a Najeriya. To abin da yake a nan shine idan ka zo kana nema ka yi sulhu tsakanin mutane, ai ba za ka yi shiga wani ɓangare ba. Ai sai ka jawo su su biyu, sai ka shiga tsakiya, sai ka fahimci abin da ke tsakanin su tukuna. Saboda haka kuskure ne wato gwamnatin Amerika akan wannan tsarin, wannan propaganda wanda ake cewa ai wasu tsiraru ne na 'yan IPOB waɗanda suke neman wato su raba Najeriya, masu son su kafa wata ƙasa ta Biafra. Abinda rahoto ya so shine su ne shekaru da suka wuce suka tusasa wannan, suka wato ainihin yi wannan propaganda, suka tura, suka tusasa a cikin gwamnatin Amerika cewa ana kashin Kiristoci a Najeriya, wanda yake ba gaskiya ba ne. Ana kashin Kiristoci, amma ba wai ana kashin Kiristoci an fitar da su a'a saboda suna Kiristoci ba ne, a'a kowa wa'annan 'yan ta'addan sun fi suna kashi. Abin kamar yadda na ce, 'yan ta'addan nan sun fi kashin wato musulmi akan Kiristoci. Kana duban 'yan ta'adda wato a arewa maso yamma, wa'annan kamar yadda na ce kusan kowane wata jihohi uku ɗin nan, Zamfara, Katsina, Niger, Sokoto, jihohi uku ko huɗu sai an kashe mutum 100. To wannan ƙudurin abu ne wanda yake wato idan ma aka gabatar da shi, idan Amerika ta turo sojoji a Najeriya, wato abu ne wanda yake zai ƙara ma ɓata abun, zai ƙara harzuƙa tashin hankali a Najeriya, saboda zai kai ga yaƙin basasa. Kowa yana ganin abin da ya faru a Libya, wanda wa'annan turawa, wa'annan ainihin wato Amerika da ƙawayenta suka ce ai Gaddafi sai an cire shi. Cire Gaddafi shine zaman lafiya a Libya. To me ya faru yau? An cire Gaddafi, Libya ga ta nan yaƙi ake kawai. A Syria, Amerika da ƙawayenta tun lokacin Hafiz al-Assad, baban Bashar al-Assad, suke nema su cire shi. Suka ce sai an cire shi, ya sha Allah ya karɓi abin shi. Daga baya Bashar ɗansa ya karɓa. Suka ce lalle sai Bashar ya sauka. Aka zo aka tusasa yaƙin basasa a ƙasar. Bashar ya gudu. Yau ina Syria? Sudan fa suka ce ai Al-Bashir sai ya sauka. Aka kai shi wata wato kotu ta duniya ta sauraron manyan laifuka, ICC. Yau ina Sudan? Bashar Al-Bashir ya sauka, amma ina Sudan? Sudan abin da ke faruwa ai sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To abin da suke shine waɗannan mutane za su shigo, idan suka shigo, saboda mu shugabanninmu ba mu da shugabanni irin waɗannan, ba mu da su, ba mu da su. Kawai mutane ne ka zo ka ci zaɓe, kawai ka cika aljihunka, wasu su ba su ma san ma makaman aikin ma ba sani ba. Saboda haka ba wanda zai tsaya wa Najeriya, ba wanda zai tsayawa. So kaga namu ma yafi sauƙi. So abin da suke shine idan suka zo sai su haɗa wannan da wancan, sai ku yi ta faɗa, kuna faɗa, sai su koma wajen ma'adinanku. Kuma wannan abun wato tsari ne wanda aka target ɗin arewa ce, saboda kaga an sa addini. Ai kaga in ka duba Libya, Syria, Sudan, su Somalia, ai duk in ka duba an far musu ne, sun far musu ne akan addini. Akwai magana addini duk akan wannan. Duk ƙasashe ne wanda ake abun nan wato mafi yawa musulmi ne, kuma suna da ma'adinai, suna da mai.
So Najeriya ma haka, Arewa haka. Arewa, arzikin da ke Arewa ya fi na kudu. Saboda Zamfara State kaɗai, wato zinarin da ke Zamfara ya fi zinarin da ke Ghana gabaki ɗaya. Kuma Ghana an san lokacin sunanta ma Gold Coast, wato ƙasar zinari, kafin ta koma Ghana. To zinarin da ke Zamfara ya fi na Ghana. Amma Zamfara yau ita ce wai ta fi kowace jiha talauci a Najeriya. Ta fi kowace jiha talauci a Najeriya. To, kaga yanzu idan suka zo, idan ita America, shi shugaban ƙasar America ya zo ya kawo sojojin nan, abin da kawai za su yi shine sai a ce sai a kama faɗa. Sojoji sai su ba Kiristoci, Kiristoci nake so na ce, sai su ba Kiristoci makamai, sai su ce a ku kare kanku da Musulmai. Sai a zo ana faɗa, sai yaƙin basasa. Kuna can kuna faɗa, su kuma suna wajen ma'adinanku. Wannan zinarin da ma'adinai sun yi research ba, sun fi mu sanin abin da ke nan. Mu 'yan ƙasa sun fi mu sanin arzikinmu. To sai ga kuna can kuna faɗa, sai a zo sai wannan ƙauye ce, a wancan ƙauyen ai ana fi ta wajenka, ta wajenku ana kawo mana hari. Shikenan sai ya fara faɗa da su. Can suna faɗa, ƙauye da ƙauye suna faɗa, su kuma America suna wajen ma'adinansu. Saboda haka nan in ka duba yanzu ba a faɗa ne a abun nan a Sudan. Ina wannan kisan da ake a Gaza, me yasa America ba ta je can ba? Kisan gillar da ake wa yara ƙanana da Isra'ila take musu, me yasa America ba ta je can ba? Me yasa sai Najeriya? Wannan an sa shi da an haɗo da addini, an shigo saboda a kawo tarzoma a ƙasa. Kuma gaskiya wato wannan ya in dai har America ta kawo sojoji a Najeriya, to gaskiya sai dai kawai a ce Allah ya kiyaye kawai. Saboda ba za mu yi surviving ɗin wannan ba. Najeriya ba mu da shugabanni waɗanda za su tsaya wa ƙasa, babu. Ka duba wannan abun ma, ba ka samu ɗan wato jami'in gwamnati ko gwamnati ko shugabanmu, shugaban ƙasa ya fito ya mai da martani ba. Ka duba lokacin marigayi Janar Murtala Muhammad, Allah ya ji ƙan rai. Magana ce fa lokacin Gerald Ford, shugaban Amerika, ya yi a kan Afirka ya fa gabaki ɗaya. Amma wata takarda da Murtala ya rubuta mashi, Janar Murtala ya rubuta mashi, kai kana duba ka san akwai shugabanci wurin. Ya rubuta mashi ƙaƙƙarfar takarda ya ce wannan ka fita daga maganar Afirka, wannan ainihin wato wata matsala ce tamu, mu muka san yadda za mu yi da ita. Ya rubuta mashi takardar. To ka duba yanzu wai mu har ma wai yanzu ai muna nema wai shugaban America ya ba shugaban Najeriya ya ba shi appointment wai ya zo ya gan shi. Ka gaya mashi mana, ka gaya mashi. Shi ne kana shugaba ai. Ka kare ƙasarka. Shi yasa aka zaɓe ka. Kuma wai shi shugaban ƙasar America ina ya samu hurumi? Ina ya samu wannan hurumin kawai ka tura sojoji? Akwai ƙasashen da yunwa ce take nema ta gama da su. Me yasa ba ku je can ku taimaka ba? Kuma in kana son taimakawa, me yasa za ka shiga ɓangare? Ka shiga na wannan, ka ce a'a, ai wannan kai kake da laifi. Kaga wannan ya kamata a samu wata doka ta duniya. Akwai ta ma, United Nations, Majalisar Ɗinkin Duniya ya kamata ta shigo. Me yasa wata ƙasa za su zo ta kai hari a wata ƙasa? Da wani hali? Da wani hali? So kaga wannan duk abubuwa in ka duba, wato duk Arewa ɗin shugabanninmu sun ci amana tun Tun Sardauna da ya kafa, shi ya kafa, shi ne tsakani da Allah ya yi shugabanci na Arewa. Ya sadaukar da rayuwarsa ya kafa Arewa. Wasu 'yan tsiraru suka zo kawai suna cika aljihunsu da sunan Arewa da babbar riga da abin nan, kawai ka zo ka ci zaɓe ka cika aljihunka ka wuce. To duk wannan abun da ake na cin amana shekaru aru-aru shine yanzu ta'addanci sai kuma kai a nan wajajenmu na Sokoto, Zamfara, Kebbi, nan wajen. Waton da ya kunno kai wannan ta'addancin sai ya mamaye Arewa gabaki ɗaya saboda babu shugabanni. Inda za ka ga yanzu wai gwamna yana sulhu da 'yan ta'adda. Ina aka ce a yi sulhu da 'yan ta'adda? Tsarin mulkin Najeriya bai ce ka yi sulhu ba, bai baka dama ba. Kuma ka yi wato rantsuwa da Alƙur'ani cewa za ka kare tsarin mulkin Najeriya. Sannan a addininmu na Musulunci ba inda ya ce wai wani zai iya yafewa wanda ya kisa sai ɗan uwan wannan mamaci. Akwai Suratul Baƙara, aya ta 178. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilayhi bi ihsanin dhalika takfifun min rabbikum wa rahma faman i'tada ba'da zalika falahu azabun alima. Allah Maɗaukakin Sarki ce idan wani ya kashe wani, to babu fa wani wanda zai yafe mashi sai ‘yan uwan wannan mamacin. Idan aka kashe mace, to a kashe mace. Idan aka kashe bawa, to a kashe bawa. Amma akwai wata hanya, hanyar kuwa ita ce ‘yan uwan mamacin za su iya cewa to mun yafe ma. Amma ko a nan ma idan suka yafe mashi, to sai an biya diyya. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, sai an biya diyya. To ina gwamna ya samu hurumi a addinance ya yafe wa wani ɗan ta'adda wanda ya kashe mutane? ‘Yan ta'adda sun fito sun ce sun kashe. Akwai ɗan ta'adda da ya ce bai san iyakar mutanen da ya kashe ba. Ado Aliero, wani shugaban 'yan ta'adda ne, ya taɓa cewa bai san iyakar mutanen da ya kashe ba. Yana nan ai abu nan ba wai abu ne na ɓoye ba. Ga sunan YouTube kana ganin su kawai sun fito sun ce sun kashe, sun yi fyaɗe, sun yi mi, sun yi waye. To kuma ka ce wai ka yafe musu, to ina ka samu wannan hurumi na yafe wa 'yan ta'adda? Ta ina? Ka gani? To shine wasu malamanmu su kuma 'yan kwangila, wallahi da ku da gwamnoni sai Allah ya tambaye ku ranar tashin alƙiyama. Wallahi sai kun amsa tambaya akan wannan. Ina kuka samu hurumin da kuka yafewa ɗan ta'adda? Malamanmu wai 'yan kwangilan nan, wani shek kaza, shek waye, shek waye, wai sai su je har daji, Shek Gumi har cikin daji ya je same su. Yana ba su haƙuri, wai an cuce su. Wai an cuce su. To kaga wannan sai dai kawai duk wanda wato ya shiga cikin wannan halin wanda 'yan ta'adda suka, sai dai ya ce Allah ya isa kawai. Ka je wai ka ce an cuci 'yan ta'adda. To mutane nawa ne aka cuta? Wai ba su da primary school. Ba gaskiya ba ne wannan. Wallahi ba gaskiya ba ne. Ok, ka gaya min Fulani nawa ya kai yaronsa primary school a Najeriya wato aka ƙi karɓarsa, aka ce a'a, ba za a karɓe shi ba saboda yana Fulani. Ai in ko babu a wannan ƙauye, idan ka taka wani ƙauye za ka samu. To mutum nawa ne suka je? Kuma mutum nawa ne ba su da primary school? Me yasa ba su ɗauki bindigogi ba?
Mutum nawa ne ba su da primary school? Mutum nawa ne ba su da ruwan sha? Mutum nawa ba su da ruwan sha a Najeriya? Kuma ba su ɗauki bindigogi ba. Wani ya ɗauki bindiga ka ce wai an cuce shi. Kuma ana nan sulhun nan da ake ko da yaushe ƙara harzuka. Akwai wani sheik shi ma wane ne Asadu Suna, wai ya je ya ga 'yan ta'adda, wai so uku ma ya je wurin. Wai yana ba su wai ku yi haƙuri. An cuce ku, za mu yi wa gwamnati magana. To kaga wato wannan sulhun shine yake ƙara harzuƙa ta'addanci a arewa. Sulhu da 'yan ta'adda. Ni ba yau na fara wannan magana tun 2019 da aka fara a Zamfara. Ni na yi haƙiƙani cewa wannan sulhun da ake ƙara ta'addanci kawai zai yi. Kuma abin da muke gani kenan, kai tun yaushe ne, tun 2014, 2013, akwai lokacin da aka tura 'yan ta'adda suka je ma hajji wai su yi rantsuwa, suna dawowa suka wuce daba. Ana ajiye su a airport a Sokoto suka wuce daba. To yaushe za ka ce wai ɗan ta'adda wai an yi, an yi, an yi, bai yi ba, bai yi ba, bai yi ba, kuma kullum kuna yi. Sai kaga an zo meeting, ɗan ta'adda ya zo da manyan-manyan bindigoginsa. Yana show ma kawai, sun fito suna yawo da babura, suna wasa da babura da makamai, wai an zo sulhu. Sannan idan aka gama sulhu sai su koma da makamansu. Ina aka taɓa haka? Ai inda gaske ne, idan ka yi sulhu, duk wa'annan yana cikin sharuɗan sulhu, ka zo da duk wani makami naka ka aje, a ƙona shi nan gaban kowa. Idan aka ƙona shi, a samu gireda, wannan motar ta gireda ta titi, ta hau sama, ta hau sama duk ta kare duk wata bindiga ko wani makami. Kaga an san da gaske ne. Amma wai ana sulhu yau, sai ka ji gobe su don renin hankali, sai ka ji gobe sun je wancan kan su ce a ai nan ba a yi sulhu ba. Mutane suna cikin wani mawuyacin hali, talakawa suna cikin wani halin, wato mawuyacin hali na ƙaƙanikayi. Sai ka ji an zo wajen sulhu, ɗan ta'adda ya sai ya ce, ai mun buga, na buga ma local government chairman, akwai wani yaron su da aka kama ya buga, ya saki yaron su, kuma local government chairman yana wajen, kuma bai musanta ba. Saboda haka tare suke. Kai ɗan ta'adda ina aka samu number local government chairman? Ko ka je, akwai ɗan ta'adda da ya ce ya buga wa abin nan SSG, sakatare, kusan shi ne daga gwamna ma kusan sai shi. Don deputy gwamna ba wata power gare shi ba. Daga gwamna sai wannan SSG ɗin, saboda duk wani kwamishina a ƙarƙashin shi yake. Wai ya buga mashi SSG a saki ne ko kai wasu kai har gwamna suna bugawa. Kaga duk an haɗe, an yamutse waje ɗaya. Sarakuna nawa ne aka kama suna wato mu'amala da 'yan ta'adda? Sarakuna. Kaga duk an haɗe, kawai ana cutar talaka ne. Waɗannan mutanen kawai, wato mafita ita ce a zo yanda aka yi yaƙin Biafra, a fita a kawai a fatattake su. Sojanmu suna iya wannan aikin. Moral ne babu, ƙarfin gwiwa ne babu, suna iya wannan aikin. Sojojin Najeriya da suka je Liberia suka kawo wato zaman lafiya. Suka je Sudan a lokacin, suka je Sierra Leone a lokacin, duk suka kawo zaman lafiya. Amma wai wai 'yan tsiraru 'yan ta'adda wai sun gagari. To kaga duk wannan abun shine duk sai ya kawo ya cakuɗe har muka zo muka shiga cikin wannan halin, har wata ƙasa ta ga wani, wato wata hanya ta samu gaba. Idan muna da shugabanni arewa irin yadda Sardauna ya yi mana shugabanci, Allah ya ji ƙanshi. Idan za mu samu irin waɗannan, wane ne zai zo shiga ciki? Talauci kawai ake. Shi kawai da ta'addanci da talauci su ne kawai suke haɓaka a arewa. To yanzu ga shi nan an zo America ta sa arewa, wannan yaƙi da arewa ne ai, ba da kudu. Ai abin da America take nufi, za ta kare kudu, za ta yaƙi arewa. Shi ne take nufi.
Saboda an sa shari'a, domin an sa wai ɓatanci, wai ba su son ana kashe mutane idan aka yi ɓatanci. To Najeriya ba mu da right ne mu gabatar da shari'a? Ba constitution namu muke bi, constitution na America za mu bi? Akwai wani constitution za mu bi in ba na ƙasa ba, wanda ƙasa ta yarda da shi? Ina America ta samu right kawai ta farma wata ƙasa a duniya? So jama'a, dole mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da bin doka, kuma kada mu ɗauki wani mataki wanda ya saɓa wa doka. Amma ka tashi ka yi magana, wato ka nemi 'yancinka. Tsarin mulkin Najeriya ya baka dama ka nemi 'yancinka. Tsarin mulkin Najeriya ya baka dama ka ma yi tarzoma ta lumana, amma kada ka ɗauki makami. Idan kai wannan, ka gabatar da ƙorafinka, kai baka yarda ba. Saboda kai ka zaɓi wannan mutumin fa. Kai ka zaɓe shi. Saboda haka kana da wato dama, kana da hurumi ka yi tambaya akan me yasa. Akwai wannan abubuwa sun sauƙaƙa yanzu. Akwai wato kafofin kusan kowa yana da waya, smartphone. Duk wannan sai ka nuna, ka yi tambaya. Amma wannan zaune da muke kawai muna zaune abin da mutane suna zuwa suna cika aljihunsu suna ba zai yi ba. 'Yan ta'adda sun mamaye, sun hana mutane zuwa gona. Sannan gashi America na cewa za ta kawo hari. Za ta kawo hari a abun nan, a jihohin shari'a, jihohi 12 na shari'a. To jama'a, sai mu ci gaba da wannan, mu ci gaba da addu'a kuma insha Allahu wannan za mu yi nasara. Saboda ba mu ci amanar kowa ba, ba mu ci zalin kowa ba. Kashe-kashen nan da ake, 'yan ta'adda ne, wato 'yan ta'adda ne tsiraru suka zo suna yi, wato kuma ainihin ma wato kashe-kashen da ake ma an fi kashe musulmi bisa ga wannan. Saboda haka ina kuma ƙara waton jawo hankali akan kada a ɗauki waton doka a hannu, a bi doka.